Hukuncin mutumin da ya ridda? Shin da zarar mutum ya yi ridda ne aikinsa da ya yi na baya ko shekara 10 ya yi yana musulunci zai rushe, ko kuma sai in ya mutu akan riddar? Sai malamai suka maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce da zarar ya yi ridda aikin da ya riga ya rushe. Ina fata an fahimta. Ba wai ina fata an fahimta. Ba wai sai in ya mutu ba, daga yin riddar aikin ya rushe. Menene hujjojin ku? Suka ce Allah ce wa man yakfur bil iman faqad habita amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wa laqad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. Allah ya lissafo annabawa tun daga wakilta hujjatuna atainaha Ibrahima zuwa wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullam faddalna 'ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ce walau ashraku bih la habita anhum ma kanu ya'malun. Suka ce ta aka da sun yi shirka da aikin ya lalace. A can la in ashrakta la yahbatanna amalu, in kai shirka aikin ya rushe, wala takunanna min al-khasirin. Wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu. Sai Imam Malik suka ce ba ruwan mu da ya yarda aikin ya lalace. Imam Shafi'i ya ce a'a, sai in ya mutu akan ridda. Menene hujjar ka? Imam Shafi'i ya ce wannan ayar dan Allah ya ce wa man yartadi minkum an dinihi fayamut, wanda ya ridda cikin ku ya bar addinin sa fayamut sai ya mutu wa huwa kafirun yana kafiri fa ulaika habitat amalu. Me sakamakon sabanin a ilmance? Sakamakon sabanin a ilmance shine mutum ne yayi shekara 10 ko 20 akan musulunci sai zo ya ridda ya bar addini. Bayan wata ɗaya aka yi masa wa'azi sai ya dawo. To da ya dawo cikin musulunci yanzu, idan mun ɗauki ra'ayin sa Imam Malik, aikin da ya ni shekara 10 zuwa 15 20 biyu ya rushe, yanzu ko ya dawo ba za a mayar masa da shi ba, sai dai ya mai ya sake samu. Idan mun ɗauki fatawar Imam Shafi'i, aikin da ya yi tun da dai bai mutu akan ridda ba ya dawo musulunci, aikin sa na shekara 20 yana nan, yanzu da ya dawo zai ci gaba zai gina ne akan wancan. Ina fatan kun fahimta. So yaya a yau ina za mu bi, mu bi Shafi'iyya ko mu bi Malikiya? Ga hujjar Imam Shafi'i, wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Shaykh Muhammad al-Amin Shankiti Allah ya kansa da gafara, duk da cewa dan Malikiya ne fitacce, gawurtaccen malami na Mauritania da ya rayu a Saudiya har kuma ya rasu a can. A cikin littafin sa Daf'u Ihamil Ittirabi an Ayil Kitab ya ce a gaskiya kaulin Shafi'i ajra alal usul. Akan wannan mas'alar maganar Shafi'i ta fi tafiya da ka'idoji na usuli sama da maganar Imam Malik. Yace domin ka'ida waɗancan ayoyin gaba ɗaya sun zo ne mutlaq, wannan ayar ta zo muqayyad, wala budda min hamlil mutlaq ala al muqayyad. Ko ba haka ba? Wa man yakfur bil imani mutlaq ne, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun mutlaq ne, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin mutlaq ne. Amma nan wa man yartadid minkum an dinihi fayamut muqayyad ne, la budda min haml al mutlaqi ala al muqayyad. Wannan ita ce ka'idar. Amma fa Imam Malik shi baya sallama da gaggawa, ya ce shi wannan abin da aka ce ku lura da ayar, sakamako biyu ta faɗa, laifi biyu ta faɗa. Wa man yartadid minkum an dinihi laifi da ɗaya kenan, fayamut wa huwa kafirun laifi na biyu kenan. Me sakamakon laifi na farko? Yace fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Me sakamakon laifi na biyu? Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wato magana ba haka suke tafiya ba. Ina fata an fahimta. Wannan magana da ya faɗa wato yana nufin in dai mutum ya yi ridda ɗin kawai aikin ya rushe. Maganar zai shiga wuta to in ya mutu akan ridda kuma zai shiga wuta, in ya dawo to ba zai shiga wuta ba, amma dai aikin baya ya rushe sai ya sake samu, sai haka ya ɗauka. Amma sauran malamai ba su sallama masa akan wannan ba. A gaskiya maganar waɗancan malamai ta fi ƙarfi sama da maganar Imam Malik. Ina fata an fahimta.